Allah ya sake tambaye shi, me ya faru ne tsakaninka da shi jiya? Sai ya ce ai wani abu ya koya mani, ya ce in dai na karanta Ayatul Kursiyu to ba wani abu wanda zai same ni, kuma shaidan ba zai ƙara kusanta ta ba. Qultu qala li idza waita ila firashika, shine maimaita wannan kalmar da ya gaya mashi. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqaka, lalle tabbas abin da ya kaya maka gaskiya ne, wa huwa kazubun, amma huwa maƙaryaci ne. Ta'alamu man tukhatibu munzu salasi layalin, ka san da wa kuke magana kau tun kwana uku nan, ka san ko wane ne? Ya Aba Hurairah, ya kai Abu Hurairah. Qala la, sai Abu Hurairah ya ce a'a, ni ba san ko wane ne ba. Qala, wai sai annabi ya ce zaka shaydanun, shaydan ne kuka yi maganan nan da shi, amma abin da ya gaya ma gaskiya ne. Shi yasa sai ya zama wannan hadisin yanzu akwai shi na cewa in ka zo kwanciya ka karanta Ayatul Kursiyu ba abin da zai same ka, in ji shaidan. Shaidan ya gaya ma Abu Huraira. Shine yanzu a cikin wannan Sahihul Bukhari hadisi na 510 yana cikin wai hadisan manzon Allah, kuma daga shaidan aka anso shi. Yanzu cikin Sahihul Bukhari akwai hadisin da aka anso daga shaidan. Hadisi ba a anso shi daga shaidan. To tambayar da gare mu shine yanzu wannan hadisi tambaye wace aya ce wannan hadisin ya fassara? Ina ayar da wannan hadisin ya fassara cewa ana an so saƙo daga wurin shaidan a zo a isa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa masu bibiyar mu cikin wannan tasha, kamar yadda kuka fara sauraron wannan jawabi na Yahaya Ɗan Tatsine Masussuka, ga nan bidiyon Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai yanda ya mayar masa martani tare da warware shubuhohinsa da ba su amsa dangane da wannan tambaya da yi. Ku ci gaba da bibiyan tashar Musulunci domin samun ilmantarwa da faɗakantarwa da kuma karatukan malaman addinin Musulunci.
Allah السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Kashi na 79 cikin warwarar shubha da martani da raddi da muke zuwa ga Yahya dan Masussuka. Wannan mutumi da ke jagorantar mutane domin su karyata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su maye gurbin su da maganganun su da fahimtar su da suke wa Alqur'ani, kuma su ce lallai haka Allah yake nufi game da aya kaza. Suna da iko su faɗi duk abin da suka ga dama akan Alqur'ani mai girma, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da iko ya faɗi komai game da Alqur'ani. A wannan karo, kamar yadda muka saka muku, ya ɗauko wani hadisi ne wanda yake ya tabbata. Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ajiyan hatsi. Hatsi ne da ake tarawa na zakka, da haka sai zamanto wani mutum ya zo yana ɗiba daga wannan hatsi. Abu Hurairah ya kama shi, ya ce lallai zan gurfanar da kai a wajen manzon Allah. Wannan mutumi ya ce lallai ni mutum ne ma'abocin iyali, kuma ina da nauyi da yawa, ga bukatu sun min yawa. Kai haƙuri ka ƙyale ni. Abu Hurairah ya ƙyale shi. Da Abu Hurairah ya waye gari ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe tuni Allah ya sanar da manzon Allah ba tare da Abu Hurairah ya labarta wa manzon Allah komai ba, amma manzon Allah ya tambaye shi, me ya faru game da mutumin nan mai laifi da ka kama shi jiya? Abu Hurairah yake cewa lallai kuwa ya kawo min koke game da halin da yake ciki, na tausaya masa na ƙyale shi. Manzon Allah ya ce zai kuma zuwa. Abu Hurairah ya ce tunda na ji manzon Allah ya ce zai kuma zuwa, sai na yi dakon sa, aiko sai gashi ya zo. Ya fara ɗiba daga wannan hatsi, na kama shi, na ce lallai zan gurfanar da kai wajen manzon Allah. Ya sake kawo masa korafi game da halin da yake ciki, cewa shi ma abocin iyali ne, ga kuma bukatu sun yawa. Abu Hurairah ya tausaya masa ya ƙyale shi, mutumin nan ya tafi. Washe gari da Abu Hurairah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tambaye shi, yaya kuka yi da mutumin nan da ka kama shi mai laifi jiya? Abu Hurairah ya ce da manzon Allah ya kuma kawo min korafi da koke game da halin da yake ciki, na tausaya masa da ƙyale shi. Manzon Allah ya ce zai kuma zuwa. Aiko kamar yadda manzon Allah ya faɗa, sai gashi mutumin nan ya kuma zuwa yana ɗiba daga hatsin da aka bawa Abu Hurairah ajiya. A wannan karo ma Abu Hurairah ya kama shi, ya ce yau kam babu wanda zai hana ni kai ka gaban manzon Allah. So da yawa kakan kawo min koke da uzuri cewa ga halin da kake ciki, na ƙyale ka, kuma kaman alkawari ba za ka dawo ba, kuma sai gashi ka dawo. Ya ce wannan karo kan sai na kai ka gaban manzon Allah. Wannan mutum ya ce ka ƙyale ni, zan baka wani tukuici ko in faɗa maka wata magana da za ta amfane ka. Abu Hurairah ya ce ina jin ka. Mutumin nan ya ce idan ka je kwanciya ka karanta Ayatul Kursiyu, lallai shaidan ba zai kusanci inda kake ba. Jin haka sai Abu Hurairah ya ƙyale shi, sai mutumin nan ya tafi.
Da haka Abu Hurairah ya zo wajen manzon Allah, annabi ya tambaye shi cewa me ya faru tsakaninka da mutumin naka wanda ka kama shi, wato mai laifi kenan. Da haka Abu Hurairah ya ce wannan karo kan ya zo min da wani sabon magana, ba uzuri ya kawo min ba, ba hanzari ya kawo min ba. Ce min yayi idan zan kwanta na karanci Ayatul Kursiyu, wannan zai hana shaidanu su matso inda nake. Manzo Allah ce sadaqaka, abin da ya faɗa lallai haka yake, sai dai shi ɗin tataccen makaryaci ne. Daga ƙarshe annabi ya tambayi Abu Huraira, shin ka san ma da wa kuke wannan cece kuce ɗin? Abu Huraira ya ce ban sani ba. Sai manzo Allah ce ai shedan ne. Da haka manzo Allah sai ba shi labari cewa wannan kai komo da ke shiga tsakaninka da wannan mutumi ai shedan ne. To shi ne fa masussuka ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, yana ta ta hadisin. Ya ce wai wannan hadisi wata aya ta fassara? Wannan shine ƙalubale da ya jefa wa al'ummar musulmi. Sannan kuma ya ce ta ya za a karɓi addini a wajen shedan? To shikenan, za mu baka amsar cewa wata aya wannan hadisi ya fassara. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarinun. Dukkan wanda ya kawar da kai ga barin zai ambaton Ubangiji mai rahama, Allah ce za mu samar masa da wani shaidani ya zamanto makusanci a gare shi. Wannan aya ta nuna mana cewa dukkan wanda ya bar ambaton Allah, ya zamanto baya zikirin Allah, zikirin Allah Qur'ani yana iya shiga ciki. Da haka Ubangiji ya ce za mu samar masa da wani shaidan ya kusance shi, ya zamanto tare da shi. Kishiyar wannan aya shine idan mutum ya zamanto ya ambaci Allah, musamman karatun Qur'ani, shaidan ba zai zo kusa da inda yake ba. To ga aya nan da muka kawo maka wanda wannan hadisi ya fassara. Saura kuma bayaninka akan cewa ta yaya za a karɓi addini a wajen shaidan. Wato abin da yake bashi mamaki shine shaidan ya faɗa wata magana kuma magana ta zamanto gaskiya har ya zamanto an saka shi a cikin addini. To shikenan, za mu waiwayi wannan magana ko wannan gaba ita ma mu ba da amsa a kai. Mu koma cikin Alkur'ani mai girma, za mu ga a wuri da dama Ubangiji ya ba mu labarin shaidan ya faɗa wata magana kuma magana ce ta gaskiya. Ba za mu ba da misali alal aƙalla guda biyu domin misalin ya fito fili ko bayanin namu ya fito fili kowa ya fahimta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da Iblis lokacin da aka sa shi ya yi sujada ga Annabi Adam, ya ƙi ya yi sujada ga Annabi Adam yayin da mala'iku dukkaninsu suka duka suka yi sujada. Ubangiji ya tsine masa albarka, ya la'ance shi bayan ya gaza kawo wani hujja kwakwara da zai hana shi ya yi wa Annabi Adam sujada. Bayan an kore shi daga rahamar Allah, qala rabbi bima aghwaytani, ya ce ya Ubangiji, saboda halakar da ni da kai, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙawata musu a doron ƙasa. Sai ce wala ughwiyannahum ajma'in, kuma zan halakar da su ajma'ina baki ɗaya. Tambayar da za mu yi wa Yahaya dan Masussuka, wannan magana ce da Iblis ya faɗa. Yace sakamakon halakar da ni da kai ya Ubangiji, lallai sai na ƙawata musu a doron ƙasa kuma sai na halakar da su baki ɗaya. Illa ibadaka minhumul mukhlasina, amma banda bayinka waɗannan wanda kake ka tace su, waɗanda suka zamanto masu ikhlasi kenan. Wannan magana ce da Iblis ya faɗa kuma ga ta a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya rage mu tambayi Yahaya dan Masussuka, shin wannan magana da Iblis ya faɗa haka take ko ƙarya ya faɗa? Na san amsa shine eh, haka take. Abinda Iblis ya faɗa haka ne. Zai halakar da mutane, zai ƙawata musu a doron ƙasa, amma banda bayin Allah masu ikhlasi. To kaga fa Iblis ne ya faɗi wannan, kuma gashi Ubangiji ya kawo cikin Alƙur'ani kuma Allah bai ƙaryata shi ba. Za mu kawo aya ta gaba wanda ke nuna mana cewa Iblis ya faɗi wata magana kuma magana ce wadda take ta gaskiya. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya tabbatar da wannan magana. Mu tafi cikin Suratul Nisa'i. Ubangiji ya faɗa cewa in yad'una min dunihi illa inatha, ba kowa suke kira ba kuma bayan Allah face mata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in yad'una illa shaytanan marida, ba kowa suke kira ba face shaydan kangararre. Ubangiji ya ce la'anahullah, Allah ya tsine masa albarka. Wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Shaydan ya rantse a gaban Allah cewa lallai sai na kwashi wani rabo wanda yake abin farlantawa daga cikin bayinka. Iblis bai tsaya iya nan ba, ya ce lallai zan halakar da su. Qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa, ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am. Yace zan sa musu buri kuma zan halakar da su, zan sanya su su riƙa huje kunnen dabbobi kamar yadda Ubangiji ya faɗa. Allah ne yake ba mu labarin abin da Iblis ya faɗa. Abin da za mu yi wa Yahaya dan Masussuka tambaya shine, shin abin da Iblis ya faɗa, wannan maganar da ya faɗa ƙarya ce ko gaskiya? Ko shakka babu na san amsar da za ta fito daga bakin Yahaya dan Masussuka shine eh, abin da Iblis ya faɗa gaskiya ne. Ya rantse gaban Allah ga abin da zai aikata kuma Ubangiji bai halakar da su ba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya'iduhum wa yumannihim, yana sanya musu buri, yana musu alƙawari kuma yana sanya musu buri. Allah ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, ba komai shaytan yake musu alƙawari ba face rudi. Kaga dai Iblis ya faɗa wata magana kuma Ubangiji ya tabbatar da magana. Yace zan sanya musu buri, zan halakar da su. Kaga dole ka tabbatar da cewa abin da Iblis ya faɗa haka ne, zai sanya wa mutane buri kuma zai halakar da su.
Da haka shi sa gaba Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Shaiɗan ne ya faɗi wata magana kuma Allah ya tabbatar da maganar, ya ce maganar haka take. Za ka sanya wa mutane buri, za ka sanya musu alkawari, kuma lallai za ka halakar da su. Kaga ya faɗa wata magana kuma Ubangiji ya tabbatar da maganar, ba ƙarya ya faɗa ba. Ashe kaga ana iya samun wata kalma ta gaskiya ta fito daga bakin Iblis kuma ya zamanto shari'a ta tabbatar da wannan kalma. Kamar yadda gashi a nan Iblis ya faɗa wasu maganganu kuma Ubangiji ya tabbatar da waɗannan maganganu, bai ƙaryata shi ba. Za mu ba da wani misali na gaba, mu ta koma cikin Suratun Namli, wanda Ubangiji ya ba mu labari dangane da wata sarauniya, wanda Allah ya ba mu labari dangane da abin da ya faru tsakaninta da annabin Allah, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wannan mata, bayan Annabi Sulaiman ya aika mata da takarda, ta kira 'yan majalisu waɗanda suke zama tare da su ta tattauna akan al'amuran da ya shafi al'ummar da take jagorantar su. Da haka ta ce, menene ra'ayinku? Ni fa ga littafi ko ga takarda nan da aka jefo gare ni, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ta ce ga takarda da aka kawo min ko aka jefo min. Da haka ta ce, menene kuke umarta ta da shi? A lokacin sun ba ta shawara cewa mu mutane ne ƙarfafa wanda mun san dabarun yaƙi, kawai umarnin ki muke jira ki ba mu mu je mu yaƙe shi. A lokacin wannan mata ta faɗi wata magana kuma tana mushrika a wannan lokaci. Ta ce, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Ta ce lallai sarakuna fa idan suka shigo cikin kowace alƙarya za su lalata wannan alƙarya ne. Da haka su sanya shugabanni su zamanto kaskantattu, wulaƙantattu da suke a cikin garin. Bayan ta faɗi wannan magana sai Allah ce, wa kadhalika yaf'aluna, ƙwarai kuwa haka suke aikatawa. Kaga mushrika ta faɗi wata magana wadda magana ce wadda take ta daidai. Allah ya ce eh, wa kadhalika yaf'aluna, haka suke aikatawa. Ashe ana iya sa ran a samu wata shiriya ko a samu wata magana ta daidai a wajen mutumin da yake lalatacce. Wannan kaga Qur'ani ya tabbatar mana. Haka ba abin mamaki ba ne in an samu Iblis ya faɗa wata magana wacce take ta daidai. Ai dama shi ya san gaskiya, yana kangarewa gaskiya ne, ko ya bauɗewa gaskiya, ya saba wa gaskiya bisa son zuciya. Da haka Iblis ai ya san daidai. Da haka shi yasa a wannan lokaci ya ce da Abu Hurairah cewa in zaka kwanta ka karanci Ayatul Kursiyu, shaidanu ba za su zo kusa da kai ba. Mu koma cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Baqara, za mu ga inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a tambayi waɗanda suke kafirai ma, Banu Isra'ila kenan. Allah ce a tambaye su, za a samu wani ilimi na gaskiya a wajen su, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Hakika mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda 9 waɗanda suke bayyanannu. Sai Ubangiji ya ce, fas'al bani Isra'ila, ka tambayi Banu Isra'ila. Kaga ashe ana sa ran za a samu wani kalma ta shari'a a wajen su, don haka ma Ubangiji ya ce fas'al bani Isra'ila, tambayi Banu Isra'ila. Wannan ya nuna mana cewa lalataccen mutum ana iya samun gaskiya wani lokaci ya fito daga gare shi. Wannan ba abin mamaki ba ne, gashi Qur'ani ya tabbatar. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ce, sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Tambayi Banu Isra'ila, da yawa mun ba su ayoyi waɗanda suke bayyanannu, inji Ubangiji subhanahu wataala. Kaga Allah ya ce a tambaye su. Kaga wannan ya nuna mana cewa ana iya samun wani kalma na daidai wacce ta dace da daidai daga bakin mutanen da suke gurɓatattu ko lalatattu, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Allah ce, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratal bahr idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah ce ka tambaye su dangane da wata alƙarya wanda suka kasance suna ta'addanci game da ranar Asabar, yayin da ya zamanto kifayensu suna bayyana gare su ƙarara ranar Asabar, gashi kuma Ubangiji ya hana su kamun kifi ranar Asabar. Da haka sai Allah ya jarrabe su da ganin kifi ɗin gashi nan kusa da su lokacin da za su je kogi ko lokacin da za su je gonakinsu. Za su ga kifaye suna ta shawagi, wasu lokutan ma su fito bakin gaba, amma sai dai kashi Allah ya hana su kamun kifi ranar Asabar. Sai Allah ce, wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar ba kuma za su ga cewa kifayen babu su. Allah ya yi haka ne don ya jarrabe su. Amma dai ka duba yadda Allah ya ba da wannan labari, ya ce was'alhum, ka tambaye su, su Banu Isra'ila, ka tambaye su, za su tabbatar maka da wannan labari. Ashe ana iya samun gaskiya daga wajen mutumin da yake sharrul bariya, domin Ahlul kitabi su ne sharrul bariya, wato halitta mafi sharri, gashi Ubangiji ya tabbatar. Amma kuma ya ce a tambaye su game da wani abu na ilimi wanda za su tabbatar da wannan abin na ilimi. Ashe kaga lalataccen mutum wanda yake mara albarka, wani lokaci ana iya samun daidai daga wajensa. To menene abin mamaki? Gashi mun kawo maka inda Iblis ya faɗi magana, Allah ya tabbatar, Allah bai musa masa ba. Ka kuma ga aya nan cikin Alkur'ani kamar yadda muka kawo maka. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, Yace bima aghwaytani, saboda halakar da ni da kai. Yace la uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙawata musu a doron ƙasa. Yace wala ughwiyannahum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya, inji Iblis. Wannan magana da ya faɗa, in aka tambayi Yahaya ɗan Masussuka, shin Iblis yayi gaskiya ko yayi ƙarya? Dole zaka ce Iblis ya faɗi gaskiya. To da wannan muke cewa wannan shine raddi na 19. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya karɓa mana, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.